أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation a yau. Muna ranar 15 ga watan Ramadana, shekara 1441 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 8 ga watan 5, 2020 daidai. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairi da ke cikin wannan wata mai albarka, ya kare mu daga dukkan fitintinu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. ‘Yan uwanmu da suke bukatan addu'a, Allah ya biya mana bukatunmu da mu da su gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ba mu kariya daga dukkan fitintinu, daga sharrin masu sharri na ɓoye da bayyane. Masoya a duk inda suke, Allah muna roƙonka ka nuna musu alkhairi, ka kare mu da su daga dukkan abin ƙi, ya rabbal alamina. Ya Allah, ka wanzar da lafiya a cikin ƙasarmu. Allah, ka kare mu daga sharrin masu wasa da hankulan bayinka, ya Allah. Allah, ka san su, Allah ka kare mu daga sharrinsu. Ya Allah, ka gyara halayenmu da halayen shugabanninmu. ‘Yan uwa da suke da bukatu daban-daban da suke neman addu'a, Allah ka san su, Allah ka biya bukatunmu da nasu. Muna roƙonka a wannan yammaci na Juma'a, irin wannan lokaci mai albarka, Allah muna roƙonka ka yassare mana lamuranmu na duniya da lahira. Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Allah, ka kare mu daga dukkan wani abu da zai zama za mu yi nadama akai, ya Allah. Allah, ka kare mu daga abin da za mu ba da hanzari, ya zal jalali wal ikram. Allah, ka sa albarka cikin iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu, ya rabbal alamin. Allah, iyayenmu da suka riga mu, Allah ka gafarta musu, wanda suke raye kuma Allah ka albarkaci rayuwarsu. Allah, ka amfane mu da addu'o'in da suke mana, ya rabbal alamin. Ya Allah, waɗanda suke da masu na jinnu ko sihiri ko kuma ciwo haka na gaba, Allah ka sani, Allah ka yaye. Allah, ka bata dukkan sihiri na gida da waje. Allah, ka bata dukkan sihiri da aka yi a gida ko waje ko Afirka ko Asiya ko European, ya rabbal alamina. Wa anta ala kulli shay'in qadir. اللهم ابطل كل سحر يا رب العالمين، سواء كان في سنغال أو في موروكو أو في أي بقعة من بقاع الأرض، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ابطلها، اللهم ابطلها، اللهم ابطلها. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. Akwai tambayoyi wanda 'yan uwa suke turowa, suna da yawa, amma dai za mu ɗebi wasu daga ciki. Mai tambaya na cewa, akwai zakka ne akan kuɗin da aka sallami mutum daga aiki? Kuɗin da aka bashi na sallama, shin akwai zakka? Kuɗin sallama ba zai zama mallakanka ba sai a lokacin da ka bar aiki kuma ka kai wannan lokacin, a nan ne zai zama naka. To a lokacin da ka bar aiki, kuɗi ya zama naka, in ya shiga hannunka take babu zakka a kai. Amma ya zama naka, gashi an baka takarda, ga figo na kuɗinka, sai dai kuɗin yana nan ana yin processing na a cire kuɗin ne har ya kai lokacin shekara. To daga nan idan ka samu kuɗin zaka cire zakka. Wannan shine takaicen bayani game da kuɗin da mutum ya samu na sallama. Amma kuɗin da ake ɗaukewa mutum ba da yaddansa ba, wanda dole ne ake yankewa, wannan babu zakka shi ma. Ina fata an gane. Akwai kuɗin da ake yankewa kana so baka so, matuƙar kai ma'aikaci ne ana cirewa. Za a ce lokacin da ka bar aiki za a zo a haɗa da wani kuɗi a baka. To wancan bai zama naka ba, nakan kuma ba da yaddanka ba. Wallahu alam. Wannan kuma yana cewa yana neman addu'a kan tunanin da yake yi na sabon Allah. Yana tunani ababai marasa kyawu. Wannan lazimci azkar na safe da maraice, da kuma ka inga yin la ilaha illallah da la sharika lahu kafa 100, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a yi. Ka lazimci wannan, sannan da yawaita azkar, kuma kada ka sake wa tunanin da zai zo maka. Ka nemi tsarin Allah daga tunanin da zai zo ma. Wannan aikin shaidan ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani hadisinsa ingantacce cewa shaidan zai zo wa ɗayanku ya ce waye kaza, waye kaza, ƙarshe ma zai je ya ce maka waye Allah. Annabi ya ce idan mutum ya ji haka ya ce ya yi imani da Allah shi kaɗai.
Wannan kuma mace ce tana kukan cewa mijinta sun yi aure gashi yau shekaru, amma kuma yana shan matala da azumi. To ban sani ba, tana nufin yana shan matala da azumi da daddare yake sha, ko yana shan matala da azumi da rana ne? Idan yana shan matala da azumi da rana ne, ba da azumi. Idan yana shan matala da daddare ne, yana da laifi. Matala ko ba azumi shan sa haramun ne, babu wani amfani da zai kawo wa mutum illa cutarwa, kuma haramun ne mutum ya jefa kansa cikin halaka. Saboda haka ta nuna masa haramcinsa, ya nisanta da matala da taba, duk tafiyansu ɗaya ne, cutarwa ne, babu amfani da za su kawo wa ɗan adam. Wannan kuma yana cewa ni ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi shirka don samun duniya, amma ban samu ba. Ina neman addu'a a wajenka da ‘yan uwa musulmi. Na je wajen boka ne, ya ce sai na kafirce zan samu duniya. Na yi kafircin kuma ban samu duniyan ba. To Allah ya dawo da kai musulunci. Kaga wannan nassan ne abin da ya rubuta muka ƙofa. Ya yi kafirci, boka ya ce ya yi kafirci, in ka kafirce za ka samu duniya. Wannan daidai da ayar hashiri, kamar salin shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka. Shaitan ne zai cewa mutum kafircewa Allah, in ka kafirce zai shi ya barrata daga gare ka. Duniyan nan ta Allah ce, in kana son ta, in ana kana so a baka, ka bi Allah, rabonka za ka samu ko baka sabi Allah ba. Sahabbai da suka yi kuɗi sabon Allah suka yi? A yau sauran masu kuɗi sabon Allah suka yi? Saboda haka sabo ba zai sa ka samu ba. To me amfani ka sabi Allah ka samu kuɗi ka mutu ka bari? Don irin kuɗin da kake so ka samu dai har kai kafircin nan ba irin kuɗin da zaka ci ka mutu ka bari ba ne. Irin wanda zaka tara ne a ce ka yi kuɗi, kuma ƙarshe ka mutu ka bar kuɗin, ka je kana shan azabar Allah a cikin kabari da wutan jahannama, magada su ɗibi kuɗin. Saboda haka tunda ka nuna cewa ka yi nadama, muna fatan Allah ya gafarta maka, Allah ya baka arziki wanda zai zama alkhairi gare ka. Matata tana karantarwa a Islamiyya, sai na ce Islamiyyan kada su biya ta, ni na ɗauki nauyin albashinta ɗin madadin makarantar zan biya ta. Sai matata ta gida ta ce na ci amananta. Ya hukuncin abin ne? Eto, in ta ce ka ci amananta, ita mata je ta karantar, sai ita maka sa mata albashin, ba shi kenan ba? Amma kina zaune ke in ba kama muciya ba, ba abin da kika sani. Wata ta yi karatu za ta karantar, shi kuma ya ɗauki nauyin kuɗin ne saboda makarantar. Ai makarantar ce za ta biya shi, za ta biya ta. Amma ya ce kada makarantar ta biya shi, ya ɗauki nauyin biyan wannan kuɗin. Kaga tallafa makarantar ya yi. Amma tun da kuɗin da aljihunsa zai fita ya shiga aljihun matar, wai ya munafurce ta. Kaga inda muke magana, mata su san abin da yake hakkinsu ne kafin su yi magana. Ba duk abin da ba kya so ba ne shikenan an shiga hakkinki. A'a, a musulunce ki bincika, shin wannan abin huruminki ne? Ba hakkinki ba ne, hakkinta ne aka biya ta. In kina so ke maki aikin a biya ki. Idan da tare kuke yi ko kuma kuna yi kyauta ne, sai aka ɗauki nauyin ɗaya, ke ba a ɗauki naki ba, sai ki nemi ke ma a tallafa miki. Tunda babin kyautatawa ne, ba babin hakkinki na aure ba ne. Allah ya sa mu gane. Shekara 7 muna soyayya da shi. In na ce ya fito sai ya ce in yi haƙuri lokacin yana zuwa, ya zan yi? Wato kamar ka ce ku ne kuka kawo soyayya duniya. Shekara 7 kuna soyayya, wasu kuma shekara 7 ɗin suna da 'ya'yansu uku ko huɗu sun yi auren. Wannan ba soyayya ba ce, soyayya shaiɗan ne, ba mijin aure ba ne wannan, ki manta da shi. Kuma shekara 7 ɗin na Allah kaɗai ya san mutane nawa suka zo kika kore su, ki ce ke kina da masoyi, ke walakanta su. Yanzu kuma an zaki bar shi sai dai ki jira Allah ya kawo wani sabo. Amma waɗanda za su kika kore su ɗin kika zo kika ce lam gashi na dawo, ahab, ai mun manta da ke. Shekara 7 wasa ne? Ai wannan ba soyayya ba ce, wannan ƙarya ce, yaudaran kai ne.
Da ɓata lokaci ne. Amma ba za ku san haka ba saboda abin ya rufe muku ido. Abin da nake baki shawara, ki rabu da shi, ki ce yayi haƙuri, lokaci bai yi ba, kar ki yi communicating da shi. Ki ce in lokacin ya zo sai ku yi magana. In ya ce zai kira, ki ce a lokacin bai yi ba, ka yi haƙuri, ki katse masa, ki nemi wani wanda za ku dace ki aurenki. Wannan shine ni shawarar da zan baki. Wannan kuma na cewa menene anisa, don ta ji na ce anisa a cikin bayani. Anisa ita ce mata wacce ta kai ta wuce manzilin balaga, ba ta yi aure ba, shekarunta sun ɗan ja, ita ce anisa. Tana da cikakken hankali, ta zama mace, amma a budurcinta ba ta yi aure ba har ta zama mace. Duk wacce ba ta yi aure ba ta zo shekara 25, 30, 35, wannan ana ce da ta anisa, ba bikir ba ce. Na'am. Na tona bohol, sai zai yiwu in ce ladan na dukkanmu ne? Zai yiwu, sadaka jariya ce kai wa kanku. Ka tona ka bari, sai ka ce Allah ya ba da ladan da kai da iyalanka da 'ya'yanka duka, Allah zai baku. In ka yi na kai kaɗai ma yayi, in na ku jama'a ma yayi, ba matsala ana. Wannan ya ce yana da sha'awa baya iya kama kansa, amma tun da Ramadana ya shigo to sai azumi kaf, bai da wani tunani, ba da wata matsala. To ai ka samu maganinka, ka dinga azumi. Man istata minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, faman lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. In kana da hali kai aure, baka da hali, tunda ka ce azumi yana sa ka samu natsuwa, ta ka dinga azumin har Allah ya hore maka daman kai aure. Wannan kuma ya ce ya je aikin hidiman ƙasa, inda aka tura shi ɗin suka ce ya zauna kawai, ba sa buƙatan aikinsa, ya yi zamansa. To yana zuwa ya zauna ne kawai, a ƙarshen wata su ba shi takardan kammala abin nan, clearance kenan, ya kai ofishi. Idan inda dai wayan da suka tura ka ɗin ba, wato hukuma ta san da wajen ta tura ka, sai dai idan ka shiga za ka kawo mutu wasu ƙazalan da suka ce sun haƙura da aikinka, babu laifi. Amma idan kuka haɗa baki da su ne kana kaucewa, wannan ba daidai ba ne. In su ne suka ce ba sa buƙata, babu laifi a kanka. Amma so samu ka samu inda suna buƙatan aikinka, domin ana so ka yi aikin hidiman ƙasa ɗin, kai maka kware da zama a wani waje da wani aiki da wasu abubuwa kafin ka zo ka zama mutumin kanka. Wannan shine. Wannan kuma shawara yake bayarwa akan rashin sallan juma'a da ake yi, tunda ana zuwa kasuwa, ana zuwa ATM da sauransu, to juma'an ma a bari mana. Eto akwai abin da aka gani na wato cinkoso da ake samu a sallar juma'a ba a samu a ATM, kuma mai yiwuwa ba a samu a kasuwa, sai dai wani lokaci na kasuwan ya fi na juma'a. Haka ne? Na kasuwa yakan fi na juma'a wani lokacin, tunda cunkoson kasuwa yakan ɗauki lokacin mai tsawo, amma na masallaci duk minti 20 30 ne. Ko kuwa? A nan mu hukumar kula da COVID-19 ko wa yaya, a wannan halin gaskiya akwai buƙatar a duba lamarin ta yadda za a yi wani tsarin da sallama zai yiwu a yi, tunda wasu harkoki na rayuwa za a iya yi. Tunda kasuwa yanzu an buɗe, ba wani ka'ida na shiga kasuwa, ko akwai? Yadda aka sani haka cunkoso, wannan ya goge wannan, wannan ya goge wannan, wajen sauke kaya ne, wajen sayan kaya ne, wajen raba kayan kyauta ne. Hatta wasu wurare da ake rasuwa ma wajen jana'iza idan ka je za ka ga cunkoson mutane, zaman da suke yi kuma ya fi na juma'a. Domin yau na je wata jana'iza da na gani kusan mutum 1000 suna nan, kuma a cushe, ba wani inci biyu matsakanin wani da wani, a cushe yadda ka san kamar ba komai haka, ana musafaha, ana dariya, ba wani abu a fuska, ba komai, haka za su taru su tafi.
To a nan idan aka ce kaga wannan Ramadan da wuya a yi irinsa, don yana ɗauke da juma'a biyar. Ba kullum ne ake samun Ramadan mai juma'a biyar ba. Yau gashi mun zo mun yi juma'a uku ba mu yi sallan juma'a ba. Ko? Sauran juma'a biyu. Su ma wallahu alam bi ma sai haduthu hunak. Saboda haka da sai a ce ku zo ku yi sallar juma'a, amma limamai ku takaita huɗu ba na ɗaya, kar ku tsawaita, ba sai kun fassara ba, inda masu fassara ne, wanda ba sa fassara ku takaita. Duk tsawon huɗu ba kare wuce minti 10. Masallaci inda ana sahu 10 a rage yanzu kar a wuce sahu shida ko biyar, don wato social distances, a ɗan samu wato sahu su zama tsakaninsu. In wannan sahu da wannan sahu kusa ne, sai a sa kamar sahu ɗaya babu mutum, sai a yi sahu na gaba, kaga an samu rata. A samu ababai na wanke hannu kafin a shiga masallaci. Sannan kuma kowa ya zo da sallayarsa, kar ma ka zo ka sa a masallacin ko a ce wani ya ɗauka. A sallayarka da ita ka zo da ita za ka koma, kar wani aje kai ka ɗauka. Kuma kowa ya zo da abin fuska ko wani tsumma da zai tare in tari zai zo ko atishawa. In an yi sallama kar a tsaya da gaishe-gaishe, kowa ya kama hanya. In an yi haka ba zai yi a yi sallan juma'a ba. Mun gane sharuɗan abin nan shawaran? Na farko, limamai su takaita huɗu ba, kar a cika masallaci, a ajiye abin wanke hannu, kowa ya zo da sallayarsa da abin fuska, ba gaishe-gaishe, an idar da sallah. Za mu iya mai sallanmu na juma'a. To amma a wannan tsarin idan hukuma ta kawo mu ɗin za mu kiyaye? Wannan ma abin dubawa ne. Wasu za su ba ruwansu, don yanzu haka muna da wanda sun yarda da wanda ba su yarda da akwai ciwon ba. Ko kuwa? Saboda haka inda zai yiwu a yi wani fasali dai da za a samu daman a yi sallar juma'a, juma'a biyu da suka rage nan mu samu mu yi juma'a, wallahi da ya fi mana. Kuma fureja da yawa na musulmai zai sauko, kuma Allah zai ji kanmu da rahamarsa bi iznillahi, don abin da ya umarce mu ne muka yi. Kare kai ma umarni ne, amma muna kare kanmu ɗin kuma abin yana bin mu. Na fata an gane, muna gudu abin yana bin mu. Saboda hakan da mu tsaya mu nuna corona cewa ke mahalitta ce fa, kar muna gudun ki kina bin mu ɗin, kaga za ta ji tsoro ita ma. Allah ya sa mu dace. Muna cikin suratu Shura, za mu tashi kan faɗin Allah subhana wa ma kana li bashar an yukallimahu Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب، إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم.
Shi makidu.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah subhanahu yana mana bayanin wato sakonsa da yake aikowa zuwa ga manzanni, yakan zo ne ta wa'annan hanyoyin banda wasunsu. Madaukake cewa ma kana li basharin, bai inganta ga wani ɗan adam, ma sahha li ahadin min al-bashari an yukallimahu Allah. Bai yiwuwa, bai dacewa, bai cancanta ga wani ɗan adam da a ce Allah ya yi masa magana kai tsaye illa wahayan. Ba zai yiwu a ce Allah ya magana da shi fuska da fuska haka yadda kowa yake ganin ɗan uwansa su yi magana, Allah bai yiwu a yi haka da shi. In Allah ya yi magana da wahayi illa da mutum illa wahayan, sai dai wahayi. Wahayi zai aiko masa, wannan wahayin ya zo ga wannan bawa, bawan ya fahimci eh Allah ne aikan masa da saƙon. Wannan wahayin da Allah zai aiko yakan iya zama ilhami, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i. Mala'ika Jibrilu ya busa masa a ransa, ma'ana a zuciyarsa. Busawa aka yi aka sa masa, ilham aka yi masa, ba wahayi ba ne kamar yadda za a zo da shi a bayyane. To wannan wato Allah zai iya aiko da wahayi ga bawa. Wannan wahayin zai iya zama kuma wahayi ne na zahiri, mala'ika Jibrilu zai zo da shi kamar yadda muka yi bayani a baya, yadda mala'ika ke saukar da wahayi, annabi yake jin zafinsa, yake jin nauyin saukan wahayin, to haka mala'ika zai zo da wahayi kamar yadda yake zuwa ga annabawan Allah. Shine illa wahayan, wahayi ne Allah zai aiko musu. Aw min wara'i hijab, ko kuma da ya zamanto Allah zai magana da bawa ne min wara'i hijab, bayan shamaki, bayan hijabi. Bawan zai ji maganan Allah ba tare da ya ga Allah ba, kamar yadda Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam. Kaga Annabi Musa ya yi magana da Allah. Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani. Anan Allah ya yi masa magana. Wa kallama Allah Musa taklima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sama ya yi magana da Allah, Allah ya magana da shi har Allah ya bashi salloli biyar, amma bai ga Allah ba. Kaga shine aw min wara'i hijab kenan. Bayan hijabi Allah zai masa magana. Aw yursila rasulan, ko kuma ya aiko masa da wani manzo, ma'ana yursila malakan kenan. Fa yuhiya bi idnihi ma yasha, sai Allah ya aiko da abin da yake son aikawa ga wannan manzo, kaga wannan bawa abin da ya so. Wahayi ko manzo ya zo, ko Allah ya wa bawa magana min wara'i hijab. Amma nau'in wahayi na farko ga annabawa shine ar-ru'ya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Sannan kuma Annabi Ibrahim shi ma ya ga ru'ya, kuma ya ga cewa eh daga Allah ne, har ya aiki da shi. To tun daga barin duniya na annabawa, sauran al'ummun ba su da wannan matakai, sai dai mataki na ilhama. Allah zai cusawa bawa wani abu na alkhairi. In ka ji shawara mai kyawu ya faɗo maka daga Allah ne, in ka ji aikin saɓon Allah ya faɗo maka daga shaiɗan ne. Amma a yau babu wanda Allah zai masa magana kai tsaye, ko kuma bayan shamaki, ko kuma ya aiko masa da mala'ika, ko kuma ya aiko masa da mutum ya ce gani nan Allah ne aiko ni gare ka. Yanzu babu wannan. Tun daga barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, zuwan wahayi daga sama ya katse, ya ƙare, domin addinin ya riga ya cika. Abin da ake so a yi da wanda ba a so a yi an riga an yi bayaninsu. Wannan shine hanyoyi da Allah ke isar da sakonninsa ga Allah. Innahu lalle shi Allah aliyun, shi maɗaukaki ne, Hakim, mai hikima ne cikin abin da ke gudanarwa. Na'am. Wa kadhalika, hakan nan kamar yadda aka yi wahayi zuwa gare ka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, auhayna ilayka ruhan min amrina, muka yi maka wahayi wato na alqur'ani da umarninmu ta hanyar mala'ika Jibrilu. Ruhan, wannan ruhu shine mala'ika. Wasu ka ce ruh shine ayoyi da suka zo saboda suna rayar da mutum, sai yasa ake kira su ruh. Ruhan min amrina wa huwa alqur'anu. Alqur'ani shine bi manzilatin ruh. Idan rai ya shiga jikin mutum zai rayu. Haka qur'ani ya shiga jikin mutum ta hanyar wahayi, ta hanyar karatu, ta hanyar imani, mutumin zai rayu rayuwa ta imani, ya bi umarnin Allah. Amma gabanin wannan lokacin da za a aiko maka da wannan wahayi na ruhin qur'ani, Ma kunta tadri mal kitabu, ya kai manzo baka san ma menene shi littafin Allah din ba, walal imanu, baka san ma menene imanin ba, amma Allah ya zaɓe ka, ya baka manzanci, ya baka littafin, ya aiko ka zuwa ga al'umma. Walakin sai dai kuma ja'alnahu, mun sanya wannan ruhin da muka yi wahayi zuwa gare ka ɗin nan, nuran, wani haske ne, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, da muke shiryar da wanda muka so shiryarsa, min ibadina, cikin bayinmu. Wa innaka, lalle kai manzo, la tahdi ila siratal mustaqim, lalle kana shiryar da bayin Allah ne zuwa tafarki wato na daidai. Siratul mustaqim shine tariqul islam, tafarkin musulunci wanda babu karkata, shari'o'in Allah, bi umarnin Allah, hannu ga hannun hannuwan Allah, wannan shine musulunci. Innaka latahdi ila siratal mustaqim siratul lahi, wannan shine tafarkin Allah. In kana so ka san siratul mustaqim, shine siratullah, badal ne, shine tafarkin Allah alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda yake gare shi halittun sama da halittun ƙasa, mulkin sa ne, halittan sa ne, bayin sa ne. To wannan addini ma shine shara'a lakum min ad-dini kenan ma wasa bihi nuhan, shine kuma inna indallah, inna ad-dina indallahi al-islam, wannan shine addini, siratul lahi alladhi lahu ma fi samawati wal ard. Ala, Allah ya ce ku saurara, ila Allah tasirul umur, zuwa ga Allah ne dukkan lamurra za su koma, duk halittu za su koma ga Allah, abin da aka yi kuma za su koma ga Allah. Ƙarshe sai Allah ya sa kayya ga bayi gwargwadon abin da suka aikata. Allah ya sa mu dace.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Zukhruf. Allah madaukake kama wannan sura mai albarka. An kira ta da wannan ne saboda dilalan da take yi na ayoyinta akan cewa ita duniya ƙawa ce kawai, abin birgewa ne na ɗan lokaci, wato abin ado ne wanda bai kai komai ba. Sannan kuma wato duk wanda ya ce duniya yake so, to ya ɗauki hanyar da zai zama akwai wato gaba tsakaninsa da mahalicci subhanahu wa ta'ala, saboda zuciyarsa za ta ratayu ga duniya. Allah kuma ya kira mutum ya zamanto zuciyarsa ta ta'allaka ga ibada da aka shar'anta masa da mahalicci subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin manufa mai girma a cikin manufofin Alkur'ani, kuma wannan sura sura ce Makkiya, ayoyinta kuma guda 89 ne. Bismillahir Rahman. Allahu alam bi muradihi bi hadhihi al-kalima. Wal kitabil mubin. Allah maɗaukaki yana rantsuwa da wannan alkitabul mubin, alqur'ani mai bayyanarwa. Yubayyinu al-ashiya al-halala wal harama wal wajiba wal mustahabbat, wajibi, mustahabbi, halal, haram, tauhid, shirka. Mubin, yubayyinu kulla shay'in yahtaju ilayhi al-ibad. Duk abin da bayi suna buƙata gare shi, Qur'ani yana fayyacewa, yana bayani. Inna ja'alnahu, lalle mu mun sanya wannan Qur'anin Qur'anan arabiyyan, Qur'ani ne abin karatu da harshen Larabci. Alqur'ani Larabci ne. La'allakum ta'qilun, domin ku hankalta, domin ku ji Larabcin, ba wai kasancewansa Larabci ba, don saukin fahimtar Larabcin. Allah ya zabi wannan harshen ya zama harshen Alqur'ani, domin harshe ne da zai yi a tara mutanen duniya gaba ɗaya a kai, saɓanin sauran yarurruka da aka saukar da littattafai a kansu. Shine Allah ya ce la'allakum ta'qilun, don ku hankalta, ku san mahaliccin ku, ku bauta masa.
Wa innahu, lalle shi wannan alqur'ani, fi ummil kitabi, yana daga cikin uwar littafi ne, ladaina, daga wajenmu, la aliyin, yana maɗaukaki can, hakim, kuma abocin hikima ne, zu hikmatin jami'a, tana ɗauke da hikimomi masu yawa, ko kuma hakim ay muhkam, abun tsarewa ne, abun karewa. Wa innahu fi ummil kitab, lawhil mahfuz kenan. Alqur'ani an ɗauko shi ne daga lawhil mahfuz, aka kawo shi zuwa saman duniya, daga nan kuma aka saukar da shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam a daga lokaci zuwa lokaci a cikin shekaru 23. Shine Allah ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyin, wuri ne maɗaukaki wanda ba wanda zai iya zuwa wajen, la yamassuhu illa almutahharun. Afanadribu ankum dhikra safhan, shin yanzu za mu daina muku wa'azi kenan gaba ɗaya a ƙyale ku, an kuntum qauman musrifin, saboda kun zama barnata, don kuna barna kar a yi muku wa'azi? Na'am, anuhmilukum wa nusrifu ankum dhikra li israfikum, shikenan a ƙyale ku, a kawar da wa'azi daga barin ku, ayi shiru a ƙyale ku. Wa inna ma kanat alhajatu ila dhikri lil israf, ai ya kasance ma akwai bukatan wa'azi a lokacin da barna ta yi yawa. In mutane suna barna ne za a yi wa'azi, amma in mutane suka gyaru, in ma za a yi wa'azin tunataswa ne. Amma mutane sun buce cewa Allah, sun bar Allah, sun kama abubuwa. Yanzu kun ji tambaya da wani bawan Allah yayi, ya ce ya je gun boka, ya ce kafirce wa Allah, ya kafirce, bai yi kuɗin ba, yanzu ya yi nadama, ya zai yi? Wannan shi da ya san cewa abin da aka gaya masa kafirci kenan, kuma Allah ya so shi da ya yi nadama. Nawa aka sa su suka yi kafircin ba san kafircin ba. Wani yana ganin abun ba dole ba ne, in ka ga dama ka yi ne, kuma duk abin da za ka yi wanda zuciya ta ayyana yana da kyawu. Wannan shine ɗabi'a da wasu suke tafiya a kai. Akwai wanda muka sani sun bar sallah, suna shiga cikin mutane da manyan riguna, ba a san da su ba, wasu sun san su, amma ba su Allahu akbar su aje goshinsu a ƙasa, don ka'ida ne kar su yi sallah. Akwai wanda ba sa wankan janaba, irin wannan ga sunan. To yanzu ba shine lokacin wa'azin ba. Akwai wanda masu luwaɗi ne, ba su da sha'awar matan aure sai dai wato su yi luwaɗi. Suna nan suna ƙaruwa, suna farin ciki da abin da suke yi, suna jan mutane zuwa cikin al'aikinsu ta hanyar kuɗi, ta hanyar burgewa, ta hanyar alkawari na ƙarya. Shi kenan sai a yi shiru kar a yi magana akan luwaɗi, akan mata masu maɗigo, kar a yi wa'azi. Masu sai ka kawo kuɗi za ka ci jarrabawa, sai kin kawo kuɗi za ki jarrabawa, sai ko ki yadda da ni. Shi kenan kar a yi wa'azi. Masu tauye mudu a kasuwa kar a yi wa'azi a kansu, su ma an yi wa'azi za a ce an dame su. M419 su ma kar a yi wa'azi a kansu, in an yi wa'azi ana musu habaici. 'Yan ofis da suke cika takaddu na ƙarya a ci kuɗin al'umma, su ma kar a yi wa'azi a kansu. Mata da suke tsafe-tsafe akan mazajensu, su ma kar a yi wa'azi a kansu. A dinga zuba mazaje abubuwa a cikin abinci, a ɗauki kuɗin miji a kai wajen boka, kar a yi wa'azi a kansu. 'Yan sabon 419, na san ku wasunku, la ilaha illallah. Mutane sihirinsu ya kai ga kawai za su zo su sa wasu mutane a gaba, a kai sunayensu wajen bokaye, a yi musu sihirce-sihirce yadda za su juye hankalin mutanen nan. Mutum ya je ya sayar da gidansa ya kawo kuɗi ya baka, ya sayar da motarsa ya kawo kuɗi ya baka, albashinsa ya kawo kuɗi ya baka, pensionsa ya kawo ya baka, gratuitinsa ya kawo ya baka, ta hanyar sihiri. Kun yi kun ɓuya kun zauna, kun rikitar da mutane, kun rikitar da iyalansu. Suna jira babansu ya gama aiki ya zo da ɗan abinsu su yi cefane, hankalinsu kwance, an ƙara tayar musu da hankali. An je an zauna ba abin da ake, an kama wani su sana'a na wasa. ‘Ya'yanku suna jin daɗi, kuna biya musu kuɗin makaranta, kuna musu komai, ana ganin ku, ku talakawa ne, har mutane anguwanku suna mamaki, wani gashi ba wani sana'ar da yake yi na kirki, amma ya yanayin gidansa a hankali a kwance, ya yana kaza, ya yana kaza. To gashi yau Allah ya fallashe ku, ko ku tuba ku mayar, Ko ku tuba ku mayar, ko Allah ya kama ku. Irin wa'annan yanzu a daina wa'azi a kansu. Kwanan da aka kama wani ya saci yaro ya je ya kashe shi. Aka kama wani ya je makabarta ya tona gawa da aka binne ya ciccire wasu gabbai a jiki. Duk wannan a daina wa'azi. In mun zo mu ce ya ayyuhal ladina kafaru, ai kafaran Makka ake magana, mushrikun ai mushrikan Larabawa ne, ko masu sihiri jama'an Fir'auna ne, an masu luwaɗi mutane Annabi Lutu ne, masu tauye mudu ai Annabi Salihu ne da su Annabi Shu'aib. Shikenan haka Qur'ani ba mu aka saukarwa ba. Gashi nan Allah madaukake ke ga manzo sallallahu alaihi wasallam, afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum qauman musrifin. Don kun zama barnata sai a daina wa'azi. Wa'azi yanzu aka fara. Duk hanyar da Allah ya ba da dama a yi wa'azi za a yi. Abinda an sani barna ne za a faɗakar, na gyara ne za a faɗa, wanda Allah ya so shi da ɗaukawa ya ɗauka. Wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Idan ba mu faɗin gaskiya ba mu da alkhairi. Umar dan Khattab radiyallahu an, amirul mu'minin, wata mace ta zo tana cewa ya amirul mu'minin ka ji tsoron Allah. Umar yake ce, wasu suka so su hana, Umar ya ce a'a, babu alkhairi cikin ku idan ba ku ce mana mu ji tsoron Allah ba, mu kuma ba mu alkhairi cikin ji tsoron Allah ɗin ba. Ina amfanin malamai ba sa cewa talakawa ku ji tsoron Allah, ba sa cewa masu barna ku takaita. Ina amfanin malamai da ba sa wa junansu nasiha. Saboda haka dole mu gyara. Allah madaukake ce wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin, ai da yawa mun aiko daga annabawa cikin manzanni, wato cikin al'ummu da suka shuɗe. Kam ce da yawa arsalna min nabiyyin, mun aiko daga annabawa fil awwalin cikin al'ummun da suka shuɗe. Wa ma ya'tihim min nabiyyin, amma wa'ancan al'ummu babu wani annabin da zai zo musu illa kanu bihi yastahzi'un, face sun yi masa izgili, suna goranta masa, suna masa izgili. Allah ya ce fa ahlakna ashadda minhum batasha, sai muka halakar da waɗanda su ne mafiya ƙarfin cikin su ɗan, ashadda minhum batasha, masu ƙarfin, masu nagartan, waɗanda su ne ‘yan faɗa a ji wajen saɓon Allah. Allah ya ce sai muka halaka su. Wa madha mathalul awwalin, to misalin al'ummar da suka shuɗe kuma ya wuce ai. Salafa fil Qur'an fi ghairi mawdi'in min, ba wuri ɗaya ba ne cikin Qur'ani misalin labarbaru na al'ummar da suka shuɗe Allah ya ba mu labarin su. Shine wa madha mathalul awwalin. Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم
Allahu jalla jalaluhu yake cewa wala in sa'altahum, kuma idan da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna, lalle wallahi za su ce khalaqahunna al-azizul alim. Wanda ya halicci sammai da ƙasai, al-aziz mabuwayi, al-alim masani, shine Allah. Za su ce Allah ne ya halicce su. Kaga a cewa ba su yadda da Allah ba, ba shi suke bautawa ba, waye su? Za su ce Allah ne ya yi su. Sai Allah ya ce to wannan da kuka ce shi ne yayi, shine fa alladhi ja'ala lakum al-ardha mahda, wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa, wato mahad, wurin da za ku ji daɗin zama, za ku ji daɗin kwanciya, za ku ji daɗin tafiya. Ƙasa yadda Allah ya ta komai mutum zai masa daɗi. Kana tafiya ka gaji, za ka zauna a ƙasa, ba siminti ba, ba ƙasa na Allah za ka zauna, ba za ka ji wani abu ya danne ka ba. Za ka tafi a kan ƙasa shekara ba takalmi, ba abin da zai samu kafanka, sai dai ƙura da datti. Amma inda duwatsu ne za ka yi tafiya fa za ka ji ciwo, ko siminti fa za ka ji ciwo, ko tayil fa tsantsi zai ɗauke ka. Amma ƙasar Allah fa haka, in za ka kwanta, ka kwanta dama, ka kwanta hagu, ka juya, a ƙasa za ka fi jin daɗi. Saboda yadda Allah ya yi ƙasa gata ce ta Allah ta kowa, duk talaucinka ai iyakarta kenan. Na'am, shine Allah ce ya sanya muku ƙasa ta zamanto mahadan, wa ja'ala lakum fiha subulan, ya sanya muku hanyoyi kuma ta farkuna na tafiye-tafiye, hanyoyin da kuke bi kuna tafiya, la'allakum tahtadun, domin ku shiryu zuwa ga abin da kuke so na bukatunku zuwa garuruwa da ƙasashe. Wallazi nazzala minas sama'i ma'a, kuma Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, daga girgije kenan da yake sama da mu, bi qadarin, gwargwado buƙata, bi miqdaril hajati ilai, gwargwadon bukatuwa zuwa gare shi. Da aka cewa sama ta yi ruwa misali, da ta ci gaba da yin ruwan ba tsayawa, sai ka ga mutane suna kuka. Mun ji hadisin sati guda da aka yi ruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana babu ruwa, amma da aka yi sati guda gashi an zo ana cewa ya Rasulullah, halakatil amwal wan qata'atis subul fad'u Allah an yumsikaha anna. Dabbobi sun halaka, hanyoyi sun yanke, ka roki Allah ya riƙe ruwan sati guda. Kaga kenan Allah ce mun saukar da ruwa daga sama, wato bi qadarin, gurgudun buƙata. Fa ansharna bihi baldatan maita, sai muka rayar da, ai ahyayna bihi, muka rayar da wannan ruwan da ya sauka, baldatan mayyita, ƙasa wacce take matacciya. Shine fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Idan aka saukar da ruwa sai ƙasa ta kumbura. Wannan shine ansharna, shine ahyayna bihi baldatan maita. Allah ya ce za mu motsar da kaza. Annashiru shine wato a motsar da shi, a rayar da shi. Kadhalika tukhrajuna, hakan nan za a fidda ku ya ku bayi, za ku mutu a binne ku, haka za a tada ku a cikin kabarin ku. Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha, Allah kuma shine wanda ya halicci dukkan nau'ukan irin halittu, al-azwaj al-asnafa kullaha, ire-iren abubuwa, kowane abu yana da mace da namiji. Asnaf kenan, ire-ire, kuma ga jinsin abun, kuma ga mace da miji a cikin kowane jinsi. Wa ja'ala lakum, kuma Allah shine wanda ya sanya muku, ma'ana ya halitta muku, minal fulki, daga jiragen ruwa, wal an'ami, da kuma dabbobi matar kamuna abin da kuke hawa. Za ku ji ga jirage suna ɗauke da mutane da kaya da dabbobi da karafuna da waye suna tafiya, rahamar Allah ce. Wa arsalna riyaha kenan. Sannan kuma ga wato sauran halittu da suke ɗiban kaya, kuma kuna hawa kansu. Allah ce litastawu ala zuhuriha, don ku zama wato a ƙarshen lamarin ku zo ku hau jiragen ne, dabbobin ne, ku zo ku haye ku zauna akan bayansu. Ala zuhuri, in kuka daidaita, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, sannan ku tuna da ni'imar Ubangijinku Allah idan stawaitum alai, idan kuka daidaita akan dabbar. Dabba ce wace a halitta ta fi ka girma da ƙarfi da komai, amma Allah ya hora maka. Ka duba doki, ƙarfin doki guda na mutum nawa ne, amma ka duba yadda Allah ya horar maka. Za ka kira shi ma zai zo. Wata ir igiya ce za ka ja za ta bi ka. In kana so ta gudu za ta yi, in kana so ta yi dama hagu za ta yi, tafiya a hankali za ta yi. Haka raƙumi, kana so ta sauka za ta sauka ta kwanta. Ka zo ka haye, ka ɗora duk abin da za ka ɗora, kai ma ka hau, ta tashi kuma ta yi tafiya duk inda kake so. Wannan ba rahamar Allah da sahara ba? To idan ka hau ka zauna a kai, sai ka gode wa Allah. Shine tasawu ala zuhuriha thumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alai. Idan kuka daidaita sai ku tuna da ni'imar Allah.
Wannan bai tsaya akan jiragen ruwa, bai zauna akan dabbobi ba, har abin hawa. Kekenka da kake hawa bai kai ka kera ba. In an ce kowa sai ya kera keken da zai hau, da yawa ba za su hau ba. Amma in kuɗi ne za ka kawo, sai ka hau keken shekara 10, amma bai wuce ka sai shi 10,000 ba. Haka in mota ce, in kai ne za ka yi, nawa za ka kashe? Amma su wa'incan Allah ya horar maka su, sun yi wahalan, kai kuma sai Allah ya baka kuɗin ka saya, sai kai amfani da shi. Inda ƙarfi ne, waye zai iya da mota? Ba kwa gani yadda in ta bugi mutum yadda take da mutum? Amma ɗan adam yake wasa da ita, yana sarrafa ta. To in ka shiga ka zauna ka kick ɗin nan, ka sa a giya zaka taka, ka riƙe stari, ka kunna esin ka, ka tuna da ni'imar Allah. Ba dibaran ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne. Shi ma mai doki in ya kama linzami ya gode wa Allah. Shi ma pilot ɗin in ya shiga ya zauna ya fara danne danne ya tuna da Allah. Na'am, wannan haka ake so mutum ya tuna da ni'imomin Allah a kowane lokaci. Idan kuka daidai wata kudu sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan kuka daidaita sai ku wannan addu'a. Haka annabi ya koya mana yayin da za mu yi addu'a, za mu yi tafiya. Ka hau kan dabbarka, subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، اللهم إني أعوذ بك من وآثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Wannan duka addu'o'i ne da za ka yi a cikin tafiya. Sannan kuma Allahumma hawwin alaina safarana wa twi anna bu'da da sauransu. Wannan duka ana yi yayin da ake tafiya. Amma mutum ya dinga tunawa da ni'imar Allah, ko ba tafiya ba ne, a cikin gari za ka yi yawo, ka tuna da wannan subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abin hawa, wanda ba mu da ƙarfi, ba mu da dibara, sai da dibarar Allah da ƙarfinsa muka yi. Ita sawa ala zuhuri thumma tadhkuru ni'mata alaykum, na'am, ni'mata rabbikum alaykum, haka ne? Litastawu ala zuhuri thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu, sai ku ce subhana, tsarki ya tabbata, alladhi sakhkhara lana hadha, ga wanda ya horar da wannan abin hawa gare mu, wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba mu da wani ƙarfi da iko da dibara da za mu iya sarrafa wannan abin in ba don Allah ya horar da shi gare mu ba. Ai ma kunna mutiqina, ba mu da ikon sarrafawa. Wa inna, lalle mu, ila rabbina lamunqalibun, lalle mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu Allah. A cikin wannan ƙarshen aya akwai jan hankali na mai abin hawa kar ya yi girman kai, ya tuna yana da komawa zuwa ga Allah. Kana gode wa Allah take kana cewa ni mai komawa ne ga Allah. Kullum addini yana dinga a cikin addu'o'in annabi, in muka duba za mu tadda irin wannan hikima na jan hankali bawa zuwa ga tunawa da Allah a duk lokacin da za ka yi abubuwa. Kamar addu'a ta sallar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi sallar dare yana addu'a. A cikin addu'o'insa akwai inda annabi yake cewa antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, aqdi anni ad-dayna wa ghnini min al-faqr. Wannan in zai kwanta kenan. Kuma in ya tashi zai yi addu'a, musamman a sallan da zai shiga, zai yi addu'a ta buɗe sallah, addu'a mai tsawo. A ciki zai yi addu'a ta cewa Allah subhanahu komai nashi ne, mulki nashi ne, halitta nashi ne, sannan ma hadda yadda da iyama. Bika amantu wa laka aslamtu, bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka hakamtu, wa ilayka hakamtu. Wannan kana faɗa a cikin addu'o'inka, kana cewa ka imani da Allah, ka koma gare shi, ka miƙa wuya gare shi, hukuncinsa za ka karɓa. Sannan kuma ka nuna cewa ka yadda da ran tashin kiyama, ka yadda annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Wannan a kowane sallan dare in ka tashi kana cikin addu'o'inka, to kana tunawa cewa wannan abin da kake faɗa ba ka faɗa ɗin ba, ya zamanto kana sane da su a cikin rayuwarka na yau da kullum. Wannan shine amfanin azkar na manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukake ce wa inna ila rabbina lamunqalibun, lalle mu kuma dukkan mu gaba ɗaya ga Allah ne Ubangijinmu za mu koma bayan mun mutu. Na'am.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah maɗaukake ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a. Wa'annan mushrikai da suka tarayyantar da wasu abubuwa ga Allah sun sanya wa Allah wani juz'i, wato sun sanya wa Allah cikin bayinsa wani juz'i, abinda bayi ne na Allah amma suka ɗauka suka tarayyantar da su ga Allah. Kaga anan ba su yi wa Allah adalci ba. Dukkan su bayi ne na Allah, Allah bai bukatan su, bai neman taimakon su, shi yayi su daga babu. Amma sai aka dinga ɗauka ana baiwa Allah a ce wannan haza lillahi wa haza li shuraka'ina, kamar yadda muka ji a baya. Sannan kuma akan samu a yanzu ma waɗanda suke ɗaukan wasu halittu suna dangana su ga Allah, suna baiwa Allah ce wannan na Allah ne, wannan na kaza ne, alhali Allah bai ya bukatun su. Innal insana lakafur mubin, lalle shi dan adam lakafur mai yawan kafircewa Allah ne, mubin kafirci sa kuma mabayyani ne, saboda jayen da yake ga ni'imar Allah. Allah ya kare mu daga kafircewa ni'imarsa, ya biya mana bukatar mu na alkhairi, ya gafarta mana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naktafi bi hadha alqadar. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.